Alamomi masu ƙarfi sun bayyana kan yunƙurin tsige shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje daga kujerarsa. Majiyoyi sun ce masu ruwa da tsakin jam'iyyar APC daga yankin Arewa ta Tsakiya da na hannun damansu ne suke ƙoƙarin raba Ganduje da kujerar tasa domin ta koma yankin. Wasu rahotanni sun bayyana yadda tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello yake neman goyon bayan masu ruwa da tsakin domin ɗarewa kan shugabancin kujerar jam'iyyar APC. Hotunan Yahaya Bello na neman shugabancin APC dai sun karaɗe babban birnin tarayya Abuja, awa 48 da saukarsa daga kujerar gwamna, kuma daidai lokacin da jam'iyyar ke shirin gudanar da babban taronta na ƙasa. A watan Agustan shekarar 2023 ne Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, ya zama shugaban jam'iyyar APC na ƙasa bayan magabacinsa Sanata Abdullahi Adamu ya yi murabus. Abdullahi Adamu ya yi murabus ne sakamakon rikicin cikin gida na jam'iyyar, wanda wasu ke zargin yana da alaƙa da goyon bayansa ga takarar shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2023. Zaman Ganduje shugaban jam'iyyar APC abin bai yi wa masu ruwa da tsaki na yankin Arewa ta Tsakiya daɗi ba, kasancewar daga yankin Abdullahi Adamu ya fito, don haka suke ganin daga nan ne ya kamata a samu wanda zai ƙarashe wa'adin Abdullahi Adamun. Kan wannan batu, jaridar Daily Trust ta yi ƙoƙarin jin ta bakin sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa Felix Morka, amma wayarsa ba ta shiga. A wani labarin siyasar kuma, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya musanta ƙulla yarjejeniya da shugaba Bola Ahmed Tinubu ko kuma fadar shugaban ƙasar kafin hukuncin kotun koli da ya tabbatar da nasarar zaɓensa. Wasu dai na zargin cewa yarjejeniya aka kulla a sirrance da gwamnan. Shi ya sa kotun ƙoli ta soke hukuncin kotunan farko da suka ƙwace kujerarsa suka baiwa abokin hamayyarsa Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Ana kuma zargin ziyarar shugaban APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje zuwa jihar Kano wani ɓangare ne na tabbatar da yarjejeniyar jam'iyyar da gwamna Abba. Akwai kuma wasu takardu da ke yawo a kafafen sada zumunta da ke kirarin yarjejeniyar ta ƙunshi sauya shekarar gwamna Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. Amma a martanin gwamna Abba ya bayyana cewa takardun da ke yawo ba komai bane face soki burutsu wanda babu gaskiya a cikin su. Sanarwar kakakin sa Sunusi Bature Dawakin Tofa ta ƙara da cewa jama'a su yi watsi da wata takarda ta bogi da ke yawo cewa gwamna Abba Kabir ya amince ya koma APC ya jingine batun rushe masarautu biyar da ke jihar Kano. Sanarwar ta ci gaba da cewa Majalisar Dattawan Kano da gwamnan ya kafa, shi da kansa ya ga cewar ya kirkiro ta, ba wani ne ya bashi umarni ba, domin lalubin mafita daga matsalolin siyasa da na tattalin arziki domin ci gaban jihar.